Ya zo haka, na san fargabarki da kokwantonki, ki ji me matsayinki. Ko? Dangane da kayan aure ko sadaki ko waye, to ina mai tabbatar miki duk wani abu kika san saurayi zai wa budurwa aurenta, to ni shi zan miki. A'a, wai farin ciki ke? To duk farin cikin da zaki ni na fi ki farin ciki. Sai dai in ga ke kin bayyana shi a bayyane, ni kuma na yi farin ciki na a cikin ciki na, in kuma kika sake lura zaki ga fuska na cike yake da farin ciki. Yawwa, to don haka kar ki ji komi, za a zubo miki lesuna, turame, gyale, ɗan kwali, musamman ma doguwar riga da na ga ke ɗin nan ma'abociyar doguwar riga ne. Zan sake ni in fa ba don dai kar a ce zaka fiyar ne ba, ɗan zaƙin aure ba ne, da sai in je da ke har kantin kwarin ma ki zaɓa. Ni Allah na tuba. Ainihin ki ko kantin kwarin aka je duk ina da mutane. Sai kin zaɓa kin darje akan kuɗin kuma za a zan ce to kowa ba maganan makara, kawai kuɗin ya kuɗinka. To don haka kar ki ji komi, zan miki 19 na arziki.
Na ji daɗi.
Yawwa, ai ni na fi ki jin daɗi, na kuma fi ki farin ciki. Saboda ke farin cikin ki ya zo a bayyane, ni kuma na yi shi a zuciyata, kuma yanzu nan ma za ki gani a zuciya. Yawwa, saboda haka kar ki ji komi, ki yi komi, ba komi. Ha? Ana ta wai ina ta maganan cewa ni ai lefen nan kin san akwai wanda za ki ga in lefe ya cika ba abin da za a rage miki wa a ci a rage. A rage ko turmi ko a rage wai a tamfofi wai saboda haihuwa, a'a ni ba wannan ba. Ni ta kayan ki daidai da jagira ko gasa ba za a cire miki. To wa ke yi? Ba Allah ne ke yi ba? To in haihuwan ne ma ya zo, zan roƙi Allah ya ba da yanda za a yi. Allah duk da wannan yanayin da ake ciki a cikin Allah ya tabbatar mun yi auren nan. To haihuwa ya zo in Allah ya so da rago 2 zuwa 3 zan yanka ma jariri ko jaririya. Kina ji? Ai na ce ita bata gane ba ne, ni na riga na gane ke ko wace ce. Ke sakin wawa ne. To tun da wawa ya saki mai hankali. Ni fa da ke wannan fara'an na fi ki. Allah. Ai ni so nake idan Allah ya sa na yi aure tsakanina da iyalina a gida. To wani lokaci ki gani shashashe shashashe, wani lokaci kuma dole dole saki jiki a yi wasa da dariya. Sa'annan kuma wani lokaci mutum na bature in zama gentle. Eh, in zama gentleman. Don haka kar ki ji komi, insha Allah duk wata kula za ki samu. Abin da nake so ke ɗin ki yi abin da kika san ina so.
Insha Allah. To yanzu kai alƙawari kai min duk abin da ka sha waje sai ka kawo?
Wai kina bani mamaki. Ai duk abin da na ci ko barin garin nan ne. In dai ba zai tsami ko yami ba zan zo miki da. Amma ke ma ki yi alƙawarin duk abin da kika ci a gida zan zo in tare.
Nake cikin gida ai ko me na ci dole in ajiye maka tunda ina cikin gida.
A'a, nufi na ko unguwa kika je.
Unguwa kuma? A ringa gata can tana zuba kaya tana zuba a jaka? A wannan dai unguwa, amma dai a gida duk abin da na ci zan ajiye maka shi. Kuma ba wai in ji a waje ana cewa kaka can kana ba wancan kana ba wancan kana ba wancan ba.
Farau ne a kanki? Ba komai, ni dai yanzu zan tafi in je in ci gaba da wannan harkar hidimar tun abin nan ya riga ya matsu, ko ba haka ba? So nake a kawo miki lefanki da wuri, duk wanda za a kira dangi da ƴan uwa da maƙota su zo su gani su sa albarka. Su da kansu su gani su rinka cewa auren na biyun nan ya fi ma na fari ta goma shi. Amin amin. Don haka Allah tabbatar mana da alkhairi kuma Allah ya mana gudunmawa. Allah shige mana gaba.
Amin.
Sai an jima.
To na gode, bari in raka ka.
A'a, ni daga karakiyar nan na kuma in kin zo komawa gida ban san ku da kuma za ki haɗu da shi ba. Ai ma ni kin tare min ma da matsalar kishi na shiga gida. Ya sun sai kin shiga gida hankalin. Ai mu za mu dannewa muke, ku kuma bayyana ta kuke. Allah kin shiga gida. Allah sai kin shiga. Haba. Ba ku san mu kishin muke da shi. Kishin mu ya fi naku, dannewa kawai muke saboda ina lafiya mu nuna muku mu mazajen. Sannan ma
Ka gina gida ka ba mutum haya, amma mutum in ka zo ba dama ka gaya mutum ka zo. Salamu alaikum. Ko shigowa zan yi ne? Salamu alaikum. Ai, in aka an yi lafiya? A zo a yi ta zabga sallama, a yi ta zabga sallama kuna ciki. Ka rasa ma me kuke a gidan.
To me nake gida ne fa da ni da iyalina. Har kuma kar ka tambayi ma me nake a gidan?
Ko mata na tara a gidan?
Duk dai zancen bai kai nan ba. Ai in na buga maka waya ban san me yasa baka ɗaukan wayata ba.
Eh, na ga kiranka Alhaji, lokacin na sa ta a caji. To kuma da na zo Allah bai bani iko na kira ba.
To sai baka biyo ni ba.
To Alhaji, ai da ban biyo ka ba gashi kai ka biyo ni.
Zuwa ne in karɓa.
Eh.
Kai, abin da ya kawo ni.
To
Kuɗin haya ka ya kusa ƙarewa.
To ai na sani, maimaita min kake yi. Alhaji, ni ne a gidan nan fa. Na san kuma lokacin haya na kusa ƙarewa.
Saura wata 2.
Eh.
To idan ka tashi biya.
Eh.
Za ka ƙara naira 100,000.
100,000?
Insha Allah.
Alhaji, naira 100,000?
Sha maka Allah.
A'a ba Alhaji, ba ko na abu nake sayarwa a gidan ba. Ba komai nake sayarwa a gidan ba fa, balle ka ce ina cin riba. Ya zaka ƙara mu naira 100,000?
Don Allah ina zuwa, bari mu tambaye ka, ba tambaya ta renin wayo ba. Kai kaɗai ka zo ka kama gidan nan. Da kuka tashi tarewa kuka tare ku biyu ko?
Eh.
Ba ku haihu ba? Da kuka haihu ba ƙaruwa aka samu ba? To mu shi kenan haka za mu gina gida mu ba ku haya. Duk shekara ba za mu ƙaru ba? Ko ba ka jin rediyo ne yadda komai ya tashi, gwamnati ta janye tallafinta, mu ba za mu janye muku ba?
To Alhaji, idan za ku ƙaru kuma ta nan za ka zo ka ƙaru Alhaji, saboda Allah da Annabi. Alhaji, ka ce haka ƙara kuɗi naira 100,000 saboda Allah da Annabi. Da wannan ai rashin imani.
Ba Wallahi ba wani magana rashin imani.
Wallahi rashin imani.
Baka san irin wahalar da dai nake gina wannan waje ba. Yawwa, ba dare ba rana. Ni kaɗai na san yadda nake da mahalicci na ya yi sare mu. Saboda haka wallahi ni kuma ba zan zauna ana rena min hankali ba, ni ban da haƙuri.
Alhaji, zan baka shawara don girman Allah ka sassauta wa zuciyarka akan wannan ƙarin da kake so kai, don girman Allah.
To ai yanda gwamnatin mu take kallon mun samu rufin asiri, take yagan mu, take ya kusa mu. Mu ma dole mu duba mu ga suwa da suwa ne za mu ya kusa.
Duk gaggawa ungozoma ba za ta jira a haihu tukunna sannan ta zo ta yi abin da za ta yi Alhaji. Saboda Allah da Annabi, da me za mu ji to Alhaji? Saboda Allah da Annabi.
To wannan dalili shi yasa ba yanda ba ai da ni gidan nan in ba masu ƙashin kunne ba. In ba masu kunnen ƙashi ba. Saboda su masu kunnen ƙashi ba za ka taɓa zuwa kana wannan sa'insar da su ba. In ka ji ana wannan sa'insar sai wanda suka fake da su masu aure ne. Kai.
To Alhaji, mu da muke da aure, nake da aure da iyali na a cikin gida, amma ka zo ka riƙa cewa wai ka ƙara mun kuɗi naira 100,000 Alhaji, saboda Allah ba kwa tausayin mu, ba kwa tausayin halin da ake ciki a ƙasar nan kake fa. Ka san halin da ake ciki Alhaji, saboda Allah da Annabi ka ce za ka ƙara mun naira 100,000. Alhaji, kasuwan nan fa in muka fita sai mu sati sisi baka samu ba. Haƙuri muke fa Alhaji, saboda Allah da Annabi.
To in gaya maka wani abu, wallahi wallahi ka gani nan ba zan janye ba matuƙar gwamnati ba ta janye ba. Yanzu kafin in zo nan, da in zan zo nan wajenka mai ma kaɗai duk inda na zuba lita 2 hankali kwance zai kani in koma har in yi wata gararwata. Amma yanzu kafin in zo nan aƙalla na zuba lita ta kai 8 a kuɗin kun lita 2 da.
Litan man ma akan mu yake sauka kenan, duk lissafin gidan ma akan litan man mu yake, saboda Allah da Annabi.
Da can nawa ne sai siminti, nawa ne sai bulo?
Yanzu aka gina gidan Alhaji. Dan girman Allah Alhaji, ku riƙa yin abin da kuda zai bi kuma na saboda Allah da Annabi Alhaji, halin da ake ciki Allah ya azurta ku Alhaji, kuma sai ku rasa akan wanda za ku sauka sai akan talaka, saboda Allah da Annabi.
In ka sake lokaci yayi baka bayar ba zan tashe ka, zan kuma sa wani, dan yanzu haka akwai wanda zai bani sama da abin da zaka bayar. In ko ba haka ba, ba ƙaramin aiki na ba ne nan in zuba shaguna a nan. Wallahi wannan babbar hanyar da na zuba shaguna a nan, ka haƙura da wasu ɗakunan a ciki, kuma idan na zuba shaguna a nan na farkon nan wallahi gawayi zan sa a sayar a wajen. Da irin wankan da kai kana fitowa nan in samu injin markaɗe can, yanda da an tashe shi ƙura za ta tashi.
Alhaji, dan girman Allah ka yi haƙuri.
Wallahi sai
Alhaji, ka janye wannan maganar. Wai ka rasa ma wani duka zaka kare. Ka je siyan abinci an ƙara. Wai gidan ma da kake zaune a ciki wa zuwa ƙara maka, saboda kawai mutane ba su san ma darajar mutane ba wallahi tallahi. Kin ga ke nan ni fa na wuce.
Baby, kina neman ki daɗa so kike ɗan ƙanƙanin lokaci in na shiga jama'a wai a rasa gane ni ko kuma a rinka tseguma cewa na yi ƙiba. Ha?
Na ga kana son shi ne shi yasa nake maka shi.
Yau. Ai ni a duniya, ai baby, ina ganin kin riga kin haƙiƙance kai da fata, sai kin ga kin canza ni ɗan ƙanƙanin lokaci, kin maida ni na zama ni ba lokaci ba, ni ba kuma ƙatoto ba. To dalili, kin san a duniya ina son kayan itace.
Ba ka da matsala.
Idan fan aka haɗin min haɗin kayan itace, duk lokacin da kake min haɗin wannan fruit ɗin miki na bature, to na fita fa ba na cin komai har sai na dawo na ci abincin. Allah, ina gaya miki. To don haka lokacin da nake baki labari, kina ji ko? A Saudiya ba ni da abincin da ya wuce kayan fari, mutumin da ya zauna da Laraba. Da an kika ji ina larabci, fiyo larabci ba gargaliya ba, sai ki mamaki, sai ki tunanin a can aka haife ni cikin Laraba, zama da su ne lokacin muna zaune da Hafsat da Zaki. Allah, ina gaya miki. Iya kin matsala ta da ke sai ki kishi. In ana kira ni ma na iya tunda ba za ki sha ba.
To ai kaga ina gina jiki shi yasa nake baka shi kullum kake sha.
Kuma ina gyaran fata.
Saboda kar ka je waje ka ci abincin wasu.
Ina gyara fata. Ina baki labarin aminiya ta ce. Ni ba a nake miki.
Dama ana aminta tsakanin mace da namiji?
A ma'ana idan Allah ya haɗa ka da wanda za ku yi shawara da ita, kai shawara da ita, ta ma ta yi shawara da kai, amintaka kenan. Ba wai amintaka wai na haɗewa ko da yaushe ana tare. Ya matsala ta da ke kishi. Aba, aba Bintoto. Allah ka saki ranki. Dama na ne in tabbatar cewa har yanzu san da ƙaunar nawa yana nan yadda yake da ƙarfinsa ko ya rabu, kuma na gani. Bintoto, Bintoto. To, bari in baki a baki ki sha. Saboda ni a duniya ina son in ga na kula da iyalina. Ina son namiji mai kula da iyali. A duniya in ga dan Allah. Ni fa ba a nake ne. Kawo ta nan, kawo ta nan, fito ta yawa. Daɗi na da ke ba wuya kin hau ba wuya kin sauko kamar dala. Ba ki to sha. Wa. Kin ga da kika sha har na ji sanyi. Allah.
Baka?
A'a, dan kini. A'a, ya kike mun wasa da A'a, ya kike mun wasa da rayuwa ne, baby. Hmm? Ai kula wannan da ni kaf. Ah, zan fara ma ba. La ilaha illallah. Sai na wangale sai kuma. Ina ji wanda ya bani a baki. Ya fi wanda na sa hannu na sha na sa a baki. Allah, saboda san da nake muke da ƙaunar da nake miki.
A ni ta zan yi. Yawwa, kuma dama kina ji na? Batun maganar wannan yarinya. Yau fa ita ce ranar da na sa ko dai ta fito da wanda take so a yi magana auren nan, ko kuma an jima zan turo wanda zan turo, zan yanke shawara in aura mata wanda ni nake so.
Haba mai gida, dukan kar ya yawa mana, an dakatar ta a karatu, sannan a jajibo mata wanda bata sani ba a ce shi za ta aura?
To ai na ba ku lokaci, na ba ku lokaci, nema ake a raina min hankali, nema ake a maida ni ban san abin da nake. Ni kuma ina son in lallaɓa yarinyar nan in gama sauke nauyin da Allah ya ɗora min a kanta.
A'a, insha Allahu zan lallame ta, ka ƙara haƙuri. Ta turo wanda take jin shi ne gwani.
Kin ga? Ina yawan kawo abu, kina mun kwane-kwane. To wancan lokacin fa ita na ba lokacin. Yanzu kuma zan ba da lokaci naki. Idan lokaci na kuma aka hauro nawa lokacin, to fa in na tashi yanke hukunci, ba fa wanda kuma fa zai dakatar da ni.
Insha Allahu kafin lokacin naka ya yunƙuro, in Allah ya yarda za ta yi bayani. Kuma zai yi tasiri. Madalla. Ah! Sai ku ji mun ikon Allah. Ka hana yarinyar nan karatu. Sannan kuma ka zo ka sake ɗauko mata ka jajibo mata wani gardi ka ce shi za ta aura wanda bata sani ba. A'a wallahi da sake. Ba zai yiwu ba tunda dai ba a yi wa yaran yanzu auren dole. Kuma kai ma da na aure ka a da can ma ba dole aka ban ba zaɓo ka ne. Haka kawai wallahi a'a.
Hatsari ba sai a mota ba. Sadiya, ina gajiya?
Ai da lafiya.
Ya gida?
Baby, kwana biyu.
Ke dalla gafara wani baby, na ce ki daina ce mi baby da Allah.
Ba baby. Ya baby. Yau ya magana auren mu ne?
Da ke dawa. Ke magana aure fa babu ita. Kin ga yadda garin nan ya tsaya cik? To ni ma haka na tsaya cik.
Haba baby, shine ka sa na kori samari na?
Sai ki je ki nemo su.
Ya Allah baby, ka yi haƙuri, ya za ka yi ma haka?
Ke wai wani irin magana kike magana ne wani wai baby? Kin kira ni banda mai ya ce ke kin kira ni ya kai sau 100 ban daga miki waya ba. Kin yo text ban baki reply ba. Ke duk wani bai shige darasi ba.
Baby, baby, don Allah ka yi haƙuri.
Kin san abin da yake faruwa? Matata ce fa dama take bata min rai. Da na dawo sai muka shirya da ita. Yanzu magana auren na fasa. Na je kasuwa na tambaya atamfa 25, 30, 50, na fasa. A wannan zamanin ba zan iya auren ba. Kin ji ko?
Don Allah baby, ka yi haƙuri.
Kin ji ba kenan ko?
Shiga haƙuri, ya zan yi. Yanzu ya zan yi, gashi na kori samari na.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Hajjaju, Hajjaju Makkatu, ke ce a gidan kenan?
Kwarai kuwa.
Sannan ki da.
Ai dama na gaya miki. In an ci namu ba a bacci. Lokacin da muka yi alkawari ba zan shiga cikin ba, ai ba ciki na zo shiga ba. Lokacin da muka yi alkawari da ke yau aka yi alkawarin nan? Bikin nan yanzu inda rabo ma yarinyar har ta yi ciki. Amma shiru kake ji, kin hana ni kuɗi na.
Ki yi haƙuri, wallahi na so in kawo miki kuɗin ki, mijina ne bai bani daman fita ba.
Ye! Gaskiya ne. Wato mijinki ne bai barki kin fita ba, amma kuma lokacin da zaki je ciwo bashin, ai ya barki kin fita kin je kin ciwo ko?
Wallahi lokacin ma da na fita sa tabbata ne na je na an so a tamfan ne.
Daddawa sarkin aure. To bari ki jin gaya miki, ba abin da zai raba ni da ke yau sai kin ban kuɗi na. Yawwa.
Bari in shiga in ɗauko miki, ki yi haƙuri.
Ka gaya mana miji? Ko mu gwagwaran liman kika ratayo sai kin ban kuɗi na yau. Ba miji ba. Ba ni. Wallahi tallahi kin kuskura. Kuɗi sun cika. Da ba abin da zai raba ni da ke a gidan nan sai kuɗi na. Kuma wallahi ba kyauta min ba. Amma gaba ta fi baya yawa. Ai an ce saboda gobe ake wanke tukunya, saboda tuwon gobe ake wanke tukunya. Za ki zo ki same ni.
Ai dai na biya.
Au, rashin kunya za ki min? Rashin kunya za ki min ni da kuɗi na? To bari ki jin gaya miki. Billahi allazi la ilaha illa huwa ba zai hana in narke ki a gidan nan ba. Ai in kun tashi cin bashin mutum, kun iya zuwa har gida ku lallabe shi ko? Amma lokacin biya sai an kai ruwa rana da ku. To ba zai hana ɗan banzan duka ba a cikin gidan naki. Aure gare ki, aure gare ni. Yawwa, sarkin aure.
Wannan matar da ka ciyo bashinta yau da bani da kuɗin nan na san sai ta mun duka ta jana a ƙasa. Allah ya taimake ni. Allah ka raba ka ba ku.
Kin san wa'adin da abban mu ya ɗeban mu akan fito da miji ya kusa ya cika. Kuma na san Abba zai iya aura min duk wanda ya ga dama, ko da tsoho ne kuma ko ba na son sa.
To ya batun ɗan Bala?
Ai ɗan Bala tun wani lokaci da ya zo da magana aure na. Ni kuma lokacin karatu ne a gabana tun da kin ga ban gama ba. Tun da ya kama hanya ya tafi, bai ƙara waiwayo ni ba. Kuma na san ɗan Bala ba zai kai wannan tsawon lokacin ba tare da ya yi aure ba. Ke in taƙaice miki ma na ji labari ya yi aurensa tuntuni.
Ɗan Bala?
Ɗan Bala.
To kin ga irin ta. Tun samarin suna zuwa, gashi har sun fara guduwa da ƙafarsu, ke kin tsaya sai karatu. To ga illan abin da karatun nan ya jawo miki. Kin san wa'adin da abban ku ya ɗiba miki yana cika zai aura miki duk wanda ya ga dama.
Wallahi kuwa. Kuma wallahi abban mu gab yake da ya aura min duk wanda ya ga dama, shine babban tashin hankali na. Shi yasa ma dalilin kiran naki kenan. Me kike gani mafita?
Mafita sai dai a duƙufa da roƙon Allah. Kin san duk ba abin da ya fi ƙarfin Allah.
Sosai.
Ni kin ga tafiyata.
Har za ki tafi?
Na gode.
Sai an jima.
To, ki gaida gida. Gaida su Umma, na gode.
Salamu alaikum.
Ah, wa alaikum assalam. An lafiya? Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya baban naku?
Allah ya lafiya lau. Ah, dama shine ya turo ni da Allah za ka ba shi shinkafa kwano 2, bayan an yi albashi za ka kawo kuɗin.
Kai, a wannan yanayin? Ai, a wannan yanayin ba zai yiwu ba. Saboda abubuwan sun wuce duk yadda kake tunani. Yanzu haka gashi na an ƙara mana kuɗin shago. Gashi kuma in ka je kasuwa abun ba sauƙi. Eh, amma dai ka bashi haƙuri, idan an yi albashin ya zo da kuɗin sai a bashi. Saboda bashi in ya na ₦5 ma ba ma iya bayarwa yanzu. Eh, ka bashi haƙuri. Eh, a yi haƙuri da Allah. Eh, yanayi ne. Eh, na gode, na gode.
Wallahi ba inda za ka.
Ya haka?
Kamar yaya haka, ina za ka je? Ba inda za ka.
Wai nufin ni fa ba wani majalisa za ni ko wani guri ba. Zuwa zan yi gida kasu ce wannan ɗan daɗin auren ya iya zo ma a gaishe mu ya ji ya muke ciki.
Ita ba inda za ka je, ka je ka zame ka tafi majalisa ka fake ka ci wani gida za ka je.
Ni ba maganar majalisa a wajen tare da ni yanzu, ke ce majalisa ta. Ke ne majalisar ɗinkin duniya a wajena. Da ke za mu zauna mu fahimci juna, ki ce min ga matsalar ki, in ce miki ga matsala ta. Ko ba haka ba, ki kwantar min da hankali in kwantar miki da hankali. Gida zan yi in je in ga iyaye. Kasance ɗan daɗi aure kin ji shi shiru ya iya zuwa da ya koma.
Ka san Allah? Allah ba inda za ka je.
Haɓa da ki gane ba. Ki gaya min abin da kike so in na fita in zo miki da shi.
A'a, gida ka je?
Gida zan je ban gaida tsofaffi.
To, bari in sa takalma na mu tafi.
A'a, to ai haka, wallahi haka ne. Ni haƙuri yanzu in muka je da ni da shi sai ki ce "Mm." Sai su ce ai wannan abin zaƙewa sai yawa, wai mu zai zo ya nuna mana da Allah sai a rinka cewa wannan surukan namu ko tana da kunya.
Ba da gidan za ka je ba ne, majalisa za ka.
Ya san
In gida za ka je mu je ƙafa da ƙafa.
wani fa ke majalisa zan je wajen su Umma. Ai ni da su Umma sai dai in mun haɗu a hanya. Ga majalisa ta, ai ke ce majalisa ta. Allah ne baby da yake so in zo miki da shi, ko kina son agwaluma? Da yanzu zo miki da agwaluma.
Ka rantse da Allah gida za ka.
Ya san gida zan yi. Da billahi lazi gida zan yi.
Ya sun fa ce.
Ai tunda na miki wannan rantsuwar dole ki yarda ni. Allah. Baby ah.
Kuma wallahi ka je kar ka daɗe.
Ya san ba zan jima ba. Ai ba zan jima ba.
Kai ba ka ganni ƙofar gida.
To an kika na ganki a ƙofar gida sai in ce shigo ki dai ganin mu idan ki.
A to mu tafi man ƙafa da ƙafa tunda ba sai na biyo ka daga baya.
Wallahi in suka ce sun samu babbaɗin wannan sun samu surika mara kunya ke kika jawo kanki. Allah me kike so in zo miki da shi? Ba kya son?
Bari ka dawo da wuri.
To shi kenan.
Yanzu fa.
Akwai labari. Za ki min furo ɗin nan ne da kika nuna min.
Ya ɗan minti 5 za ka dawo?
A minti 5 ya mun. Ina ji. Zan dawo miki a minti 5 ɗin da ya mun abin da yake so ku zo miki.
A kare kawai zan ma.
Za ki min furo ɗin. Irin da yadda suka yi min na jiya. Ai, gaskiya kin gore shi ne. Allah. Wai da Allah wa ni. Mama ce ta kuma.
Ni na koyar da kaina ka san fi na ƙaramin
Allah. Allah da ta yi masu makalewa a fada nan da ya dai a girka a fada.
A ina girki a gida.
Kuma wannan ya nuna min cewa yanzu ina zuwa abokai da za su fara ganin ni kaina ina da ƙari.
Ah, yawan majalisa ka je. Majalisa za ka je.
A majalisa zan ce ba. Don Allah ya ina son ki daina ki tsaya da zuciyarki san a kai na kar ki rinka sa kokonto. Ai ni ba da ba zaman majalisa tun da na fahimci tun kafin na aure da ya ba ki aure zaman majalisa. To ya za idan na aure ki kuma? Ni ba Allah ba mutum ta ce ba ko idan a ce ni sai dai a ce ma.
To la minti 5 Allah baka dawo ba za ka ga kafa ta.
Ba ko zo miki da ba ko kan jima. Da ne ki kusa da biyar bin Allah ya bai bin zo miki. Allah ka gani cikin
Wallahi minti 5 ya cika baka dawo Allah sai na biyo ka. Faɗa kafa za ka ga. Allah ya sa ka.
Ka da yamma.
Yin lafiya?
Alhamdulillah.
Oh, ɗan nefa ne?
Eh.
To bawan Allah ya shehu kawo wutar da har zan ci wannan kuɗin. Me yayi a gidan na da zan ci wannan kuɗin dan Allah dan Annabi?
In wancan watan kana biyan abin da ka saba biya, to yanzu ba haka ba ne.
Kai baka ji kunya ba? Wani ɗan mahaukaciya ne baka wannan bil ɗin ka kamun. A, to haka ne mana. In ba haka ba me yayi a gidan nawa? Duk wata AC da take gidan nan na ce a daina kunna ta. Barantana ma ba wutan nan kuke kawowa ba.
Dan Allah, bawan Allah, yau muna 27 ga wata. Tun daga 1 ga wata zuwa yau, dan Allah sau nawa ka kawo wuta?
Ai ba unguwar nake balle in sani. Kuma wutan nan ba ne nake jono ta ba. Ni dan aike ne yanzu in kawo muku bil.
Eh, na san ba unguwar kake ba. Sola fa na sa. Saboda in huta da takaicin wannan al'amarin naku.
To Alhaji, ita kwamfuta za ta yi ƙarya ne? Ka san abin nan kwamfuta ce take ganin iya wutar da ka sha. Ita kuma za ta tafa ta printing ta fitar da abin da za ka biya.
Ita dan uban kwamfutar ba ta da tunani? Ba ɗan adam ne yake daddanna ta ya sa mata sannan ta faɗa abin za ta faɗa ba? In ta yi ƙarya ku to ina yadda ba ta ƙarya, amma shi wanda yake zama kan kwamfutar fa. Bawan Allah, abin da nake so da kai, kaga tallafin nan kun janye shi na wutar lantarki, kuma kun zo kun ƙara mana kuɗi, to ba haka ya kamata ku yi mana ba. Sai ku ba da wuta, idan mutum ya ga wutan nan ya tabbata ba zai sai man inji ya zuba ya sha wutarsa ba.
To, ni dai duk abin da yake faruwa dai daga ofis ne aka turo ni.
Kai dai aiko ka kai ko? Ba komai. Amma na je ofis ɗin zan same ka.
Eh, in dai ban fita yawo raba bil ko karɓar kuɗin wuta ba za a same ni.
To shikenan. Saboda da shiri na zan yi, da kai da ake aikowa, da shi wanda yake aiko ka, wallahi tallahi in raina ya ɓaci za ga abin da zan muku a ofis ɗin naku. Wannan hauka ne. Ba wutar, kun janye tallafin, kun ƙara kuɗin wutar. Yanzu nan a kan idan kusa da muka yi kusan wata, mun kusa wata 2 ba mu da wuta a unguwar nan. Sai da muka zo muka haɗu mai 5,000 mai 10,000, muka zo muka sa falafalai, muka tabbatar da cewar mun gyara komai na wuta na unguwar nan tamu. Kuna zaune kuna kallon mu. Ranar da aka kawo aka tabbatar mun gama gyaran nan, ba a yi kwana 3 ba kuka hasko ta sau ɗaya kuka fara yawan raba bil. Mun je mun gaya muku ku daina. Kar shegen da ya ƙara kamun bil, wallahi in dai ba a kama wuta ba, kar shegen, kar ka ƙara yadda a turo ka.
Alhaji, ba fa mu kar zo man ba, na ta aka ba mu.
To shikenan.
Yawwa, duk abin da ka gani mu ma haka ya zo.
Zan zo ofis.
Yawwa, to sai ka zo.
Zan zo ofis ɗin.
Sai ka zo.
Ɗaya bayan ɗaya wallahi. Wallahi zan zo ofis. Ya tafi ko bai to.
Ko dan bala, ko dan bala. Kai.
Umari.
Kai.
Kwana biyu.
Wallahi na ga kayan ya suke.
A ba dole.
Ka wani kyalle.
Allah Matsala, ni matsala ta kai sau ɗaya.
Allah amarya ta iya. Gaskiya amarya ta iya kiwo.
Allah.
Allah na kwana biyu ko majalisar ma baka lekuwa.
Ai arzikin aure ina.
Na ga saboda kiba ma an ballin ma baya.
Wallahi ina ga ma ai dalilin. Shi wannan rigar tana tarihi ne tun kafin a aure aka ɗan kamun shi. To lokacin kuma ina matsewa matsewa yake. Ba zaulaya ba, na fahimci ka da na zata zaulaya ne, amma ni kaina a jikina na ji na canza.
Sai ma kuwa.
Allah abokina Umari, ina ga ma ba za ka san cewa kai zaune gari banza ba ne sai kai aure.
Allah.
Allah kana auren nan zaka san, zaka ji cewa kai da na sani ma ni da tuntuni ma na matsawa abba ya min aure. Allah kaga da safe za a kai min ruwan wanka. In aka kai min ruwan wanka kafin na fito an tanadar min abin karyawa na. Bayan na karya kuma za ta ce to ga kalan kayan da nake so ka sai. Allah yana gayan ma. A nan sai na gane cewa ashe ni can banza dama da zaune gari banza ne. Da tuntun na an kare na yi auren nan da ya fi mun kwanciya. Kuma kaga aka yi ta suru ana ta ya maɗi idan. Maimakon ya aura da ya fara da budurwa ya fara da bazawara, sai ya zama na cewa shi su ma bazawarar nan sun goge wajen iya zamantakewar aure.
Kai baka san wani abu ba. Lokaci ɗaya sai dai ka ji na yau.
Allah.
Wallahi na shi. Hankali da hankali nake wannan.
Ni fa daɗi na da ku gayu akwai kifaɗi. Ya za a yi ban gama budurwar taka ba kuma wai haka ce wai sai dai a wani lokaci ɗaya ka ce Allah mutum.
Za a yi ta, za a yi ta. Wallahi.
Wallahi mutum na Allah ya sa kai auren nan. Ka san aka ce abin da ka so wa kanka ka so wa ɗan uwanka. A nan za ka gane cewa ashe kai cikakken ɗan adam ne ma.
Imam fa kwan
A'a. To yanzu sau nawa za ka je gidan ku tarar an yi baƙi an ba su abincinka?
To nawa ba?
Eh? To wannan kwanan ka babu wanda za a zuba masa abinci a ciki sai kai. Haka kofin shan ruwa ba wanda za a zuba ma ruwa sai kai. Allah ina mai gayan maka. A'a, yanzu ɗin nan ma ina gayan ma gasasshen kifi zan je in siyo mata a wajen Hannafi mai kifi. Ina siyo mata gasasshen kifin nan. Ina gida.
Gaskiya kai ka sha.
Gama majalisar na riga na kakare.
Wallahi da Ya wani.
Ba ka san ka zuwa majalisa, ita ce majalisa na. Mai fira mai shewa mai dariya.
Ka baka shiga fa.
Allah muka shafi ta ce baby mu je mu kwanta, ce shi ke da sai da safe. Sai ma da mutum yana.
Ko
Ke matsala ta da ke zolaya tsiya, wallahi kin fiye zolaya wani na ƙara kyau na ƙara fari.
Ni fa ba zolayar ki nake ba. Kin dai san fa na san ki ciki da bai. Na san ki sarai. Ba ni ce da ba ni zaki ɓoye wani abu ba. Na san komai. Haka aka kawo ki gidan? Ai ba haka aka kawo ki ba.
Ba wannan ba, ni da fushi nake da ke wallahi tun da aka yi auren nan baki tako kafar ki kin zo gidan nan ba sai yau. Amma tun da kin zama min kaddara ba yanda zan yi da ke, na yafe miki, na daina ma fushin tun da na ganki.
Allah sarki, to shikenan ki mai da wuƙar.
Ai ya riga da ya ƙare kuma.
Ke dai kin yi auren ki kin huta. Ni fa tun da na rabu da wannan bazawarin nawa wanda muka mayar wa kuɗinsa. Har yau fa ana ta fama fama ake, amma fa babu wani wanda ya ƙara zuwa.
To ba irin shawarar da ban baki ba. Kar a maida da mutumin nan kuɗin shi, kika ce ke lallai sai an mayar da kuɗin shi, aka mayar. Ba komai ɗan adam yake so yake samu ba. Tunda kin samu mijin auren nan ya zo miki, sai ki ringa ɗaki shi, ki cika da addu'a kuma Ubangiji Allah ya zaunar da ku lafiya. Amma kika ce ke a'a baki so, gashi nan kuma yanzu kina fama kina neman mijin aure. Kuma da kin yi haƙuri da abin da ya ɗauko ya baki, in shi mai zuciya ne, in ya aure ki ba abin da ba zai miki a rayuwa ba. Amma kika ce ke a'a, ke lallai lallai a maida miki da kuɗi, gashi yanzu an maida kuɗi, yanzu kuma abin ya zo yana damun ki.
Ba za ki gane ba. Ni fa a halin da ake ciki. Kin ga wannan ƙafar tawa? Babu inda bata taka ba. Gidan malamai, ke har gidan 'yan tsibini yanzu zuwa nake. Duk dan a samu dai, a samu wanda zai zagayo ya ce yana so.
Tsubbu?
Kai, ki faɗa a hankali sai wani ya zo wucewa ya ji.
Kamar yayin hankali ba kowa gidan, ni kaɗai ce. 'Yan tsubbu? 'Yan tsubbu? Gaskiya shawarar da zan baki, ki ringa tashi cikin dare kina addu'a kina gaya Ubangiji buƙatunki. Da safe in kin tashi ki ringa sadaka. Amma ina ke ina zuwa gurin 'yan tsubbu? A kai, ban ji daɗin wannan magana ba. 'Yan tsubbu? Ke da kike neman yardar Ubangiji, ki yi kuma abin da Ubangiji zai yi fushi da ke? Haba.
To ni sai dai za a yi ta istighfar, amma dai kin san ai an ce idan raƙuminka ne ya ɓata hakkura tandun mai zuwa kake neman shi, ya zan yi? Sai dai daga baya a koma a yi ta istighfari.
Kin ga wannan baccin da kike yi ki daina shi, ki ringa tashi cikin dare kina addu'a kina sanarwa da Ubangiji buƙatunki. Da safe in kin tashi wannan sadaka ki ɗauka ki ba yara ƙananu, sai ki ga komai ya zama tarihi.
To ake biki san wani abu ba. Ni yanzu ma to dan sadaka kosan ta ₦100 idan safiya ta yi ma, ni yanzu ₦100 ma da zan yi sadakan ma aiki take zama, saboda babu fa kowa nake gaya miki, babu fa mai zagayowa fa ya shinshino fa.
₦100?
Kai zancen kike so.
Gaskiya zawarci masifa ne. Kin ga da kin yi auren ki da ba haka ba. Ba damuwa, zan baki 10,000. Sai ki riƙe hannunki ki ringa sadakan da shi.
Dan Allah ƙawata. Kai aure mai daɗi. Allah ka kai mu wannan lokaci. 10,000. Ƙawata kyauta ko bashi?
Ke ki ga wani iskanci. Tsakanina ni da ke za ki min wannan tambayan kyauta ko to rance na baki. In kin juya ki dawo da kuɗi na, rance na baki. Ni kyauta na baki, ki sa jari in sana'a zaki, in kuma zaki dinga tashi da safe kina sadakar ₦100 100 zuwa kan ta ƙare, in Allah da buƙatun ki ma lokacin Allah da ya zama tarihi.
Allah da zan yi 10,000 ma ina ga wani ɗan jarin zan sa kafin yi auren saboda samun kuɗin na sadaka sadaka. Allah miki albarka.
A'a. Badiya. Ke kuma ina zaki na ga kin zaro gyale?
Gidan su Hafsa zan je.
Haba Badiya. Kar fa ganin cewa da babanki ya dakatar da karatunki kuma ya baki damar yawo ko ina sakaka. Ki ɗauki gyalen ki zarai zarai ki ce zaki gidan wance, zaki gidan wance. Ita Hafsan ba ku da gida ne da ba za ta zo miki ba sai dai ke ki je mata? A reni mu je biki?
Ki haƙuri mama, ba daɗewa zan yi ba.
To ba za ki ba. Dan ni ban iya ƙarya ba, babanki ba zai shigo ya ritsa ni a gidan nan ya ce min ina kika je ba, in rasa me zan gaya masa.
Ki haƙuri mama, mutum in bai zumunci da kai ba kai sai ka yi da shi.
Ita Hafsan ki ce mata ta zo gidanku mana, ko ku ba ku da gidan da za a zo?
Ki haƙuri mama, ba mama ta ki haƙuri.
Haka ne. To ba damuwa. Je ki, amma gaskiya kar ki zauna. Ba mu sani ba ko a hanya Ubangiji Allah ya kawo rabo. Tun da dai ai kin shirya ba da kyau ga ki nan kamar kalla. Allah ya kira rabon ki na alheri. Kar ki zauna fa.
To insha Allah.
Wallahi kika jawo min faɗa sai na da keke a gidan nan Allah kuwa.
Wannan yarinya son kuwa kin wanda ya rasa fi sabilillahi, in ban da ba maza kamar masu tuwo a ido. An kamata yake karo da wani hanshakin Alhaji. Ya biyo ki gidan nan ya zo muku mu sha dala. Aha. Ni ai ban haifi mummuna ba. Ya ta tabarkalla ziza. Adan yan birni.
Yanzu sannu da zuwa.
Yawwa, sun ya gidan.
Lafiya ƙalau.
Masha Allah. Na.
Dama da yasa dama na kira ka, akwai ana so za a je a yi jere ne.
Okay.
To kuma gida a kulle yake, shine na ce bari in kirawo ka, ka kawo min makulli a ba su su je su yi jere.
Yawwa, to kamar na sani kawai wallahi kin gan shi na zo da shi. Ga mukullin shi wannan na farkon gate din ne, wannan kuma na ɗakunan ne. Eh, ba damuwa shi kenan. Sai me kuma?
Shikenan.
Ba dai wani abu, kin san abin da yawa kan na tafi kuma na ƙara jin wayarki zan hankali na zai rabu ki tunanin da abin da za yi sai a yi a wuce gurin.
Haka ne, to shikenan, akwai kuɗin dubulan da alkaki da cincin da za ka bayar.
To kamar nawa zai isa?
Yauwa, 30,000 ma ya isa.
To 30,000? To ba matsala ba ne, amma dai za a samu dai 20. So kin san abubuwan da yawa. Can ma suna ta jira na, ni kaɗai nake ta fafutuka. Saboda a yi abun nan ki lallaɓa ki amfani da 20 ɗin ko kuwa?
To eh, dama bana so ai ka takura kanka, abin da zaka iya shi zaka yi.
Ba amarya, to kin ga haka kin yi nazari mai kyau. Eh to ba damuwa, zan haɗa sai na turo miki ta account ɗin da na sa miki. Sai a je a yi abin da za a yi insha Allah.
To na gode.
Mai gida? Mai gida?
Baby.
Lafiya, tunanin me kake haka?
Lafiya ne wallahi.
An ga.
Lafiya ne. Kin san rayuwa ce sai dai a hankali kawai.
Bismillah.
Kawai kin san rayuwa kar ka zama na cewa kullum rayuwarka baka nazari ka ninka abu da ka sai ka rinka tunanin inda duniyar ta juya kai ma ka ɗan juya ka ga menene yake tafiya ki ta waye.
Ya za ka ce min ba tunanin da kake bayan na kusa minti 2 a kanka baka san ma ina kanka ba?
Abokin jima tsaye ni ban san kin tsaya ba.
Shi yasa na ce tunanin kake yi.
Gaskiya kuma ranar ka ba ɓoyen cibi abokin kuka shi ake gaya ma mutuwa. Wallahi tunani nake.
To mene?
Tunanin da nake tun daga lokacin da na aure ki har zuwa yau ban taɓa tsintan kai na in waye gari ba ni da ko ƙundala ba ko naira ɗaya a jikina ba sai yau. Kin ga ko dole in shiga tunani. Dalili? Ku mata ɗan uwan yara ƙanana ne. Allah Allah kuke gari ya waye, da zarar an karya an wuce an kashe kes ɗin safe, to kuma shikenan sai a fara tankarar na rana. A ce to me zan aika kuɗin cefane. To shi yasa kawai na tsaya ina tunanin in kin tambaye ni me zan ce miki. Ko gida zan yi je in ce yau na tashi ba ni da na cefane a bani, ko zan je in samu wasu abokan arziki ne in gaya musu.
Shine duk ka bi ka ɗaga hankalinka?
A to dole in ɗaga hankali.
Kake ta tunani har na zo kanka ma baka san na zo kanka ba?
To ba dole in wannan tunanin ba.
To kwantar da hankalinka, in dai na cefane ne ba abin da ba ni da shi a gidan nan. Kuma sannan ma me kake son ka ci?
To kin san ni dai ci mantawa. Ko ki man ɗan wake ne ki sa min shi manja ya ji yaji da magi, ko kuma ki ƙoƙari ki man dambu. Dambun ma kuma ya zama na cewa na tsaki.
Zan ma dai dambu.
Dambu.
Dambu, a je a yi dambu a siyo kifi.
Kifi? Ni fa tun daga lokacin da na auro ki zuwa yanzu na fahimci inda kika dosa, na fahimci ke ma abocin cin kifi ne kuma kifin banda. Allah, kin banda ma duniya Allah ya sa ba na son na zama cewa mai yawan roƙo ko mai yawan bani bani ko mai yawan ɗorawa abokai ko ƴan uwa ƙawainiya ko iyayen gida ko iyayen ɗaki. Ai ni in kifi ne to ni da nake da mutane a ga Borno, Maiduguri. Garin nan ai ina da iyayen gida, ina da uwar ɗaki. Ga Hajiya Aisha Tijjani, Hajiya Ahmad. Eh, Hajiya Ahmad ina gaya mata na ce Hajiya ta ce in laku laku zan ce Hajiya to fa ƙanwarki tana son kifi. Tana jin na ce tana kina son kifi. Za ta ce to bari laku laku yanzu za a yi magana sai a tafo ma da shi. Ka je tasha ka ansa.
Ka ce wata razawa Maiduguri.
In muka je Maiduguri ba inda za mu sauka ba sauka hotel sai dai gidan Hajiya Aisha Tijjani, Hajiya Ahmad.
To Allah ya kai mu.
Amin.
Kuɗin da kake ban na ce fa ne?
To dama akwai da nake saving ɗinsu, wasu in ce fa ne sai in saving ɗin ragowar. To suna nan sun tara nan da wata ɗaya ma na san Allah da su kai mu muna cefane. Amma fa bashi zan baka.
Alhamdulillah, Allah cika min burina. Na jima ina roƙon Allah ya bani mace mai tattali ba almabazzara ba, wanda kana ba ta ƙoƙari take daga ta kashe kuɗin. Ku zo ku yi faɗuwan ƴar guzuma, ya kwanci uwa kwanci. Kai ba ka da kun, ita ba ta da shi. Amma Allah ya sa ka samu mace mai tattali sai ka kana ta ba ta tana ɗan tsigewa tana samun rara. Eh, maimakon rara man fetur. In ga ke kuma kin man raran kuɗin cefane ran da kuma Allah ya sa gashi yau irin amfaninsa ya zo. Ba ni da shin zaki bai. To ni ma ba zan miki wasa ba. Tunda ai gara in ci bashi in ma bashin kika ce bashi. Ya to ba komai bashi. Ki bani bashin Allah shi ai gara in ci a wajen ki bashin da in je in ci a waje a zo ana min ya matsi. Shi na san ba za ki tayar min da hankali. Abu ɗaya ne zai sa za ka ga mace ta tayar ma da miji da hankali ana maka an maka wannan tarkon ka ce za ka yi kishi ya ce kuɗaɗe na da suke hannunka na kaza da na kaza ka bani. To shi kenan kai kuma kana ji zaka ga biyan kuɗin nan fa ba za su bi ba. Bare da kake ma ba ƙari. Allah. A wannan murnar da a wannan yanayin yadda ƙasar namu take ciki da rayuwar ta juya haka ke ɗin dai a zauna haka ne.
Ba ni da ko sisi a zauna a haka.
Ba baby ke ba da ka ba ni miki ba ciki na sake ɗauka fushi kake fushi. Yawwa.
A'a, manyan gari. Hajiya Badiya, ya gaji a gida?
An wuni lafiya.
Lafiya lau wallahi, ya gida?
Ya aiki.
Ya abubuwa? Kwana biyu.
Lafiya ƙalau.
To.
Ashe ka gane gidan namu.
Wala zan gane. Ai yanda kika min kwatance zan iya ganewa insha Allah.
Gaskiya ne.
Ya su Umma?
Duk lafiyar su ƙalau.
Insha Allah. To ya ina muka tsaya? Kin san ni fa ba da wasa na zo ba. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Tun da lokacin da na haɗu da ke muka tattauna kika min kwatance gashi Allah ya kawo ni. To da gaske nake. Ba da yaudara ko ha'inci ko cin amana na zo ba Badiya. San ke nake yi da aure.
Haka ne.
Yawwa, saboda haka duk abin da zai kawo mana baraka daga gida ko daga wani ƴan uwa ke ce za ki yi ƙoƙarin blocking ɗin abu. To duk wannan tunda Allah ya haɗa kanmu kuma muna ta fahimtar juna tsakanina da ke, ya kamata mu yi abin da ya kamata.
Insha Allah baka da matsala. Baka da matsala saboda mu dai fahimci juna shine abin da ya fi alfanu.
Gaskiya ne.
Mu ƙara kuma shakuwa da juna a soyayya. To ni dai na san ɓangaren abba na da umma na a shirye suke su ma da su aurar da ni in dai mun fahimci juna.
Ba matsala, zan tafi. Zan koma. Kin san uzur, eh wallahi kin san uzurkan da yawa. Kin gane Allah in kin koma ki in kin shiga cikin gida ce ina ɗan gaida su umma. Amma akwai ɗan wani ɗan saƙo da yake so in baki.
To sako kuma?
Eh, saƙo ne. Kin fahimta? Abin da ya ba yawa gaskiya sai a ɗan yi haƙuri.
To.
Eh, kin san an ce kyauta ba ta kaɗan ba ta yawa. Eh, a yi haƙuri.
To na gode.
Yawwa. Zan koma insha Allah. Sai mun yaushe za mu haɗu?
To tunda da waya ai in muka yi waya kuma.
To shikenan.
Insha Allah.
Na gode, Allah gaida su.
Na gode.
Yawwa.
Yawwa. To, ita ko kin ɗauko muku niki?
Da wasa nake ma gashi a jaka.
Yawwa, to ko kin san ai. Kin san ba tare za mu dawo ba.
Sai na ga garin ya mun wani haske.
Eh wallahi, to ai kin san lokacin da yanzu abin da ya kamata mu yi za mu je sai na baki a can. So kin ga ba tare za mu dawo ba. In kika je kuka ɗan gaggaisa sai ki mun waya in kin dawo gida. So kin kira da ruwa, so akwai abin da nake so in ɗan gaya miki ina hanya sai ki dafa ba sai kafin na zo a fara dafa dafan nan ba saboda in zo in same shi da ɗimin ɗiba.
Ba tare za mu dawo ba.
Ah, ba tare za mu dawo wanda abinki. Ke da yanzu kike je biye biyen naku yana da yawa, ni kuma dole harkokina suna gabana. Ya kamata a ce in je in gama abin da yake gabana sai in miwa da ke kawai gida ko.
Gaskiya ni ba na son dawo wannan ne kaɗai sai in ga kamar na yadda warin wani abu ban taho da shi ba.
Ko wata ran ma da zaki tafi ba ni din na fice da sassafe wanda abinki ake saba tun yanzu. In kika saba muna tare da ke kina bi na jela ko ina ina sai kiga kuma wata ran ba za mu abin nan ba ba za ki iya zuwa unguwa ke kaɗai ba koko. Yawwa, kika saba shikenan.
Eh, to da ai ina so in maka tashi dawowa mu biya ta gidan ƙawar nan tawa Binta.
Yawwa, to wannan maganar Binta rana za mu sa musamman sai mu je nima da ita duk sai a ɗaya hirar. Amma a ce mu je yanzu gurin Binta sannan in tafi uzuri na ai ba lokaci.
Dinga ganin garin yanayin gari yanzu ƙarshe ma ka je abin da za ka yi ba gama ba. Da gari ya waye shikenan sai ga yamma ta yi. Ya haƙura dai mu sa lokaci daban sai mu je mu gaisa da mutan, ni ma sai a je da a shirar da ni. Ya fi sauƙi.
Alƙawari.
A na yi ɗauka. Za mu je gurin Binta mu sha hira.
Da ka sauke ni wannan gurin ya min tudu.
Badiya. Na gajiya ya gida.
Kakalo.
Na ga kin fito kina ta nishaɗi da fara'a, me ke faruwa ne?
To, abin da ka daɗe kana jira ne dai yau ya samu.
Me kenan?
Abbanmu ne ya ce duk ran da ka zo in ce yana son ganin ka.
To, lafiya?
To, ka san dai tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi.
To, masha Allah. Alhamdulillah. Amma kamar wani lokaci kike ganin ake samun shi a gida?
Lokacin da aka fi samun shi? Lokacin sallah azahar zuwa la'asar.
Azahar zuwa la'asar. Insha Allah zan yi ƙoƙari in ga tsakanin lokutan nan na zo.
To Allah ya yarda.
Allah su yarda. Yanzu abin da za mu yi, kin san an ce yaba kyauta tukuici. Ya kamata kuma na yi tukuicin nan. Wallahi, kin san ba za a fasa ba fa. Wallahi. To yanzu in ya zo ɗin ki ce mun kin gaya min kuma insha Allah zan ƙaraso.
To.
Eh, in Allah yadda.
To shi.
Zuwa la'asar zuwa azhar ko azhar zuwa la'asar?
Eh, ko azahar ko lokacin sallar la'asar.
Duka bin da in Allah yadda. To abin da za mu yi shine yana dawa kawai ki kira ni in ƙaraso.
To shi ke.
Eh, ina ga haka zai yi. Yawwa. To dan ba za abin nan ga wannan ko? A dan Kai ina wane mutum?
Baka gajiya ne.
Aiki abin nan kawai da shi.
To na gode.
Yawwa, sai mai magana.
To shi ke.
Na gode kin ji? Yawwa.
Malam Muktar, ka ƙara so kenan.
Ranka daɗe. Allah ya ƙara so wallahi.
To masha Allah.
Ya gajiya gida.
Alhamdulillah.
Ya iyali kuma.
Ai dama cewa na yi ka san abubuwa suna matsuwa.
Gaskiya ne.
Tunda har aka amince za a yi harkar nan da kai, ya kamata mu kirawo ka ilimin da ba mu da shi a kanka mu sani.
Gaskiya ne.
Wai menene sana'ar ka ne?
Gaskiya ne, ni ɗan property ne baba.
Property me property kuma?
Property shine saya da sayarwa.
Kai, saye da sayarwa? To ai wai saye da sayarwa ai ba sana'a bace. In ka ce saye da sayarwa kenan komai aka kama zaka iya siya kenan, ko dan mutum aka kama ka in ka ga da riba zaka iya sayar da shi kenan.
Ba haka nake ba.
Yawwa, to ka gaya mun kaga fito a mutum ka yi min Hausa tsaf yanda zan gane.
Takaice dai baba da ni dan kwangila ne.
Kwangila? Kenan kaga wannan gwamnatin in kuna ɗasawa da ita kun an te kuɗaɗen ku, idan gwamnatin da ba ku ɗasawa da ita ta zo shikenan kun shiga tsiya.
A'a ba haka ba ne, wani lokaci mukan samu motoci ma haka wanda za mu saida ma gwamnati mu ɗan samu abin da kafin wancan ɗin ya zo.
Kaga Malam Muktar, wannan rayuwar a wannan ƙasar yanzu ba a yin abu ɗaya. Ka ganni nan in sai fili in gina gida in ba da haya, in sai fili in gidan wanka, in sai fili ta nan kenan. Nan 'yan kaba in ka je wajen 'yan kayan miyan nan in ka ga jari na a wajen za ka yi mamaki. Ƙofar ruwa in na shiga cikin ƙarafa kai ba za ka ce ni ba ne. Komai nan da kake gani idan na san in na sa kuɗi za a samu wani abu ni nake.
Gaskiya ne.
To ai shi yasa ake son kuma yanzu a baya ma mu da duniya bata lalace kamar yanzu ba. Mun yi wannan sai ku yanzu da mutum ya rasa yadda zai. Da Allah ni ban ce maka kwangila ba sana'a ba ce, amma a raba kafa. Kaga raba Allah da ya mana kafafu biyu ka san hikima? Ko in za a yi sallah ka ji mutum ya raba kafarsa haka? A ce a daidai sau to ka shiga malamai. Akwai hikima duk abin da ga Allah ya mana akwai hikima a ciki. Bai kamata a ce ka zauna da abu ɗaya ba. Sannan kuma harkar bikin nan ta taso. Ni ba zan matsanta kaina ba, kai ma kar ka matsanta kanka. Duk abin da ka san ba Allah ba ma'aiki bid'a ce, kar ka yadda ka yi shi. Domin ni duk wani abu da ka sani in dai sunansa wani tallafi. To magana ta gaskiya da mu da duk wanda yake neman tallafin sai dai mu nema a wajen Allah.
Har da ita akwatin zan iya duk abin nan?
To kai waye gaya maka lefe tallafi ne? Ai lefe yana cikin ɗaya daga cikin sunnonin aure mai ƙarfi. Domin ce aka ka tufatar da ita, ka ciyar da ita, ka shayar da ita, ka tabbatar da addininta.
Da ibadarta. Duk wannan abubuwa ne wanda suke dole ne, wajibi ne a kanka.
Shi laifin kenan.
To ai kayan da ta ka siya ka kawo, kai za a zo gida a yi maka adon da zaka gani.
Gaskiya.
Abu ɗaya, idan na aure maka da ita, kar ka sake ka yi tunanin cewa akwai wani tallafi da zai fito daga hannuna. Irin misali, ran da ba abinci ka riƙa tunanin baba zai kawo. Na janye wannan. Ko ba ta da lafiya ka nemi ka ce wai kana buƙatar tallafi na. Ka tsaya ka zama namiji, ka jajirce akan iyalinka.
Gaskiya ne baba.
Yawwa, ka ce ɗan gidan waye kai?
Ni ɗan gidan Sa'idu Yalo ne.
Ah, ma Sa'idu ai mutumin arziki ne.
Allah ya ce ma a gaishe ka.
Ba komai, ai ka yi ƙoƙari ka biyo halinsa. Eh, ai ma Sa'idu, ai Allah ya saka da alheri. Eh, in ka je ka gaya masa sai su samu lokaci sai su yi magana sai su zo.
To shikenan.
Eh, ana hulɗar arziki da shi kuma na san yanda yake.
Ya ce in gaishe ka.
Yawwa, Allah ya sa ka yi halin babanka.
Amin da
Masha Allah. Na gode. Ji abin da na gaya maka? Yawwa. In yamma ta ya zo duk ya bi ƴarka da zance, duk ya kalamance ta. Matsiyaci, sai an kai masa yarinya gida sannan zai fara nuna wane ne shi. Wannan rayuwar tamu, Allah ya kyauta.
Yauwa Badi'a, kin san abin da yasa na kirawo ki na zaunar ki a nan gurin? To nasiha ce zan miki, domin na san ke ma kin san famar da muka yi kafin a samu wannan dai. Don haka kada ki je gidan mijin nan. Ƙawaye su zo su rinka zuga ki, ko maƙota su rinka shigowa irin tsofaffin unguwan nan masu gulma tsiya su zo su haddasa miki fitina a cikin gidanki. Kada ki yadda da wannan. Ki zauna lafiya da mijinki, kin ga dai da yanda muka kwato shi da ƙyar da siɗin goshi. To shi kenan. Mijinki ki bi sau da ƙafa, mijinki na gari ne, yi na yi bari na bari. Kuma Allah baki mai rufin asiri daidai gwargwado. Ku zauna lafiya, kada in ji kada in gani. Zaman aure dama yanzu ɗan haƙuri ne. Yawwa, ni har gara ma idan wani abu kuka rasa, ki bugo min waya ki ce mama ba kaza ba kaza. In baban ki ya shigo sai mu tattauna mu nema sai mu kai miki. Amma ban yarda da miyagun ƙawaye ba, ban yarda kuma da yawon gidan maƙota ba. Saboda gulmata mai sata ce, gulmata mai yawo ne, zina tashi ce, sata ma tashi ce. In kin tsaya inda Allah ya ajiye ki ba abin da zai same ki sai alheri, ki bi mijinki sau da ƙafa. In kuma kin yi wa kanki to ki ni dai na gaya miki. Shawara na baki ni dai da umarni. Yawwa, ki kiyaye. Yawwa, a tashi aje a ƙarasa girkin nan kar ya ƙone. Dan yau ne in ba kwaɓar shi kake ba sai ka ga abin ya zo an yi shi kwan gaba kwan baya. Gara a rinka kwaɓar su tun daga gida. Kar a je a dawo kuma a abin nan.